An min tambaya kafin mu tafi sha'anin jarrabawan nan akan mafarkin rake. Wani ɗan uwa yayi ta magana akan mafarkin rake. To ga bayanai masu muhimmanci dangane da shi mafarkin rake, akwai bisharori masu kyau a ciki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki bayan dogon hutu da muka tafi na jarrabawa. To amma mun kammala, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya ba mu nasara, kuma za mu ɗora gadan-gadan daga inda muka tsaya. Wannan amsa tambayar wani ɗan uwa ce akan mafarkin rake. Shi rake yana ɗaukan wato zance mai daɗi. Mutum zai iya samun wani zance da zai ji daɗin sa ko zai faranta masa, yana ɗaukan haka. Kamar yadda shi kuma in ka ga rake da yawa, to wannan yana nuna ana yawan surutun ka ne. Surutun ka, ana yawan surutu a kanka. Sannan shan rake amma ta hanyar tsotsa, kaga an matse maka shi ka sha shi, ko kuma kana karyan sa kana sha, to wannan yana nuni zaka wani aiki ne zaka yi shi, amma aikin sai ya ja cece-kuce. Ta yiwu wani abu ne wanda mutane da yawa suke nema, kai kuma sai ka samu a baka dama kayi abun, to amma dai za a sha surutu akan aikin. Za a sha magana. Kowane irin aiki ne da za a baka, za a yi ta cece-kuce a kansa. Kamar yadda tatso shi yakan yi nuni a bisa mallakan abubuwa da yawa da kuma samun arziki mai yawa. Saboda haka idan ka sha rake a mafarki, kuma dama lokacin samun raken ne, to wannan yana nuni mutum mai maɗaukakin nasaba ne, ko kuma zai samu daraja a cikin ilimi. Sannan rake wanda yake mai daɗin ɗanɗanawa yana nuni a bisa mata mai daɗin mai zaƙi kenan, yana nuni a bisa mata masu girman alƙadari, ko kuma za a saka a cikin wato cabinet na sarauta ko na gwamnati. Su wa'incan mata masu girman alƙadari yana nuna zaka yi mu'amala da su kenan, zaka amfana, zaka samu alkhairan su. Kamar yadda shan rake mai yawa, in ka sha shi da yawa, wannan yana nuni a bisa wadata da kuma samun buɗi. Idan kayi mafarki ka dasa rake, to wannan yana nuni zaka yi wato sarakuta zata haɗa ka da wasu mutane wanda suke maɗaukaka. Kamar yadda idan ka dasa shi a gida, wannan yana nuni cewan yaran ka za su zama managarta. Kayi mafarki ka dasa shi a gida, to zaka samu managartan zuriya. Siyan sa, kaga ka sai rake, yana nuni a bisa samun dukiya a hannun wani mai kuɗi. Wani mai kuɗi, zaka samu kuɗi a gurin sa, wataƙil kayayyaki zai siya a gunka ko wata harka zaku ƙulla wanda zaka samu alkhairi da yawa a gurin sa. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.